Fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki, kashi na huɗu.
Na huɗu.
Kamar yadda muka ce, shiri ne guda 100 za mu kawo.
Insha Allah.
Kuma kowane tafsiri in muka yi muka ƙare, za mu ɗauko hadisi guda ɗaya, sai kuma mu kawo hadisi, ayar da wannan hadisin ya ƙarya, ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Sannan kuma kai tun da ka ce waɗannan ƙazamin hadisai, ka ce suna fassara Ƙur'ani ne, shi yasa sai mu ce to kai kuma kawo mana aya wadda wannan hadisin ya fassara.
Gaskiya ne.
Kuma alaramma, a ga hadisi ya ƙaryata aya, a ɗauko shi a ce ƙarya ne, wannan abun ba mu muka fara ba, magabata ma akwai wanda suka yi.
Gaskiya ne.
To me yasa su ba ku ce masu sun ƙaryata Ƙur'ani ba? Akwai Ibnu Hajar al-Asqalani, yau hadisin da za mu ɗauko kenan. Ibnu Hajar al-Asqalani wanda shi ya rubuta Fathul Bari, sharhin nan na Sahihul Bukhari. Yau kuma barin shi duniya ma shi Ibnu Hajar shekara 577. To shi ma ya ɗauko hadisi a cikin littafin shi Lisanul Mizan. Za mu ɗauko wannan hadisin yadda ya ƙaryata shi, mu ma za mu ƙaryata shi, sai mu ji shi ƙyale shi za ku yi ku kafirta ni tunda shi ma ya ɗauko hadisin ya ƙaryata shi. Ka je ka diba Lisanul Mizan, hadisi na 770. Bari mu ja hadisin. Ya ce inna Allah lamma arada an ya khaluqa nafsahu khalaqa al-khayla fa ajraha. Ya ce fa araqat, a wata ruwaye hatta araqat, summa khalaqa nafsahu min zalika al-araq. Abinda hadisin ke cewa, ya ce wai inna Allah, haƙiƙa Allah, lamma arada an ya khaluqa nafsahu, lokacin da ya niyya halitta kanshi, wai shi Allah sadda zai yi kanshi, wai khalaqa al-khayla, sai ya halicci doki, fa ajraha, sai ya sa wannan dokin yayi gudu, hatta araqat, a wata ruwaya fa araqat, sai dokin nan yayi gumi. To da dokin yayi gumi, summa khalaqa nafsahu, sai ya halicci kanshi shi Allah, wai min zalikal araq, daga wannan gumin. Wai Allah ya halicci kanshi ne da gumin doki. Wai da ya niyya halitta kanshi, to sai ya halicci doki, sai ya sa dokin yayi gudu. Shi dokin sai da ya gumi, wai sai ya ɗebi gumin sai ya halicci kanshi. Kai ka taɓa ganin abu na maguzanci irin wannan?
Allah biyu kenan.
Allah dole mu ji nawa ne. Na farko Ibnu Hajar ya karyata wannan, ka je ka diba littafin shi ga sanan cikin Lisanul Mizan, hadisi na 770. To yanzu shi yanzu Ibnu Hajar al-Asqalani da ya karyata wannan hadisin, shi ma ya karyata annabi ne? Koko shi ana so a yi mai adalci cewa ba wai yana nufin annabi ne ya karya ba, a'a, magana ce ba yadda annabi ne ya faɗi ba.
Haka yake.
Dan Allah ya kuke so? Kun yadda cewa Ibnu Hajar ya karyata annabi? Na san kuma za ku ce a'a, ba haka ake nufi ba.
Gaskiya ne.
To yanzu adalcin da kuka yi mana Ibnu Hajar da ya karyata wannan hadisin, ni ne zai hana ku yi man shi ne?
Haka ne.
Kuma in ka ce wannan abun na maguzanci, ka ce wai Allah da ya tashi halitta kan shi, farko tukun zan tambaye ka, shi wani Allah ne tukun ya halicci dokin? Wannan dokin da aka sa ya gudu tukun, tambayar da zan yi, ya kamata an ce ai da ya niyya halitta kan shi sai ya halicci doki misali. Dokin sai ya sa shi ya gudu, da ya gudu sai ya ɗebi gumin sai ya halicci kanshi. Tambayar farko, shi wancan dokin waye shi?
Ko ta mahalki aka yi ba.
Shi ne arama, ko ta mahalki aka yi abu. Shi wa dole sai Allah ya zama biyu kenan, saboda akwai wanda ya wancan dokin na asali.
Ƙwarai ko.
Kuma wannan magana kwata-kwata rusa musulunci ne ma duka, dan Allah ya ce ma qul huwallahu.
Qul huwallahu ahad.
To ga ayar da wannan hadisin ya karyata, qul ka ce huwallahu ahad, Allah ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kuma laisa ka mislihi.
Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir.
Laisa ka mislihi shay'un, Allah ba a misalta shi da komai. To ya za a ka misalta shi da cewa wai da ne ni ya halitta kanshi tun da kake duniya? Kai ka taba ji wannan magana in dai ba a cikin hadisin nan na ƙarya ba?
Ƙwarai ko.
To ni abin da ke so ku taimake ni shine tambaye yanzu ga Ibnu Hajar shi ma ya ɗauko wannan hadisin a cikin littafin shi Lisanul Mizan, ya ce wannan hadisin ƙarya ne, ya yi raddi wa hadisin, ya ce bai yadda ba, ya ce dalilin shi saboda ya ƙaryata ayoyin Qur'ani. To ni ma yanzu ya haya musu kana ƙaryata wannan hadisin, ya aka ni yanzu in na ɗauko hadisi na ce ya ƙaryata aya sai ku ce mani na kahurta? Shi kuma ga Ibnu Hajar ya yi masa Sahihul Bukhari sharhi, shi ya Fathul Bari, shi ma ya ƙaryata wannan hadisin, shi kuma ba ku kahurta shi ba.
Gaskiya ne.
In dai ba son rai ku kahurta ni tare da Ibnu Hajar, shi ma ga ya ƙaryata hadisi. Kuma alarma akwai abun mamaki.
Hatta cikin manyan malamai ma na ƙasar nan fa akwai waɗanda suke ɗauko hadisi su ce ba su yadda ba.
Ƙwarai ku.
Kuma waɗanda cikin ahli sunna yanzu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi mun sa muryar sa anan ya ɗauko hadisi ya ce wannan hadisin ya saba ma Bukhari, ya saba ma Muslim, shi ma ya ce bai yadda da abin da Bukhari ya ce ba, bai yadda da abin da Muslim ya ce ba.
Akwai su da yawa. Tabbas.
Hatta ɗan shi da ke raye yanzu yana ɗauko hadisi ya ce wannan hadisan na ƙarya ne. Hadisan Bukhari da Muslim ma yayi magana ya ce akwai hadisan bola a ciki.
Tabbas.
Ko ba haka bane?
Ƙwarai ku.
To ni kuma yanzu saboda Allah in na faɗi ni kuma sai a ce wai na kafirta. Dan dai Allah sa ban tsoron kafirtawa ku, saboda ai ba ku da inda za ku sa ni ku yanke min hukunci.
Ƙwarai ku.
Saboda lahira ba ta ku bace, kuma shiru layi za mu gan ku ana mana hisabi ni da ku.
Tabbas.
Billahi lazi. Kuma ga amma mu an ce mahaddacin Qur'ani in ya je shi mahaifan shi ma sai an sa mashi wani kambi na girmamawa. Kai kuma na san dama baka haddace Qur'ani ba. In Allah zai taimake mu ma a aiki da waɗannan hadisan lahira a ɗauko ma na haddar Qur'ani shikenan ai mu da mu da iyayen mu hankali kwance. Kuma mutum goma goma za ka ceta bayan waɗannan. Ba an yi magana akwai mutum goma goma da za a ceta ba?
Ƙwarai ku.
To sai zama mu cikin mu mahaddatan ɗimbi ne, saboda haka mu cikin tafiyar mu ma ba wanda zai je wuta kenan.
Gaskiya ne.
Saboda ai wannan zai ɗabi goma, wancan ya ɗabi goma, wancan ya ɗabi goma, to kuma dama mahaddatan mun yawa.
To.
To alaran ma tambayar da muke shine yanzu wannan hadisi wace aya ya fassara shine tambayan.
Ƙwarai ku.
Shi wannan hadisin gashi wanda shi Ibn Hajar ya kawo shi cikin Lisanul Mizan, shin wannan hadisi na 770 tambaye shine wace aya ya fassara, wanda ya ce da Allah ya tashi halitta kanshi ya halicci doki, ya sa dokin ya gudu, sai ya halicci kanshi da gumin wannan dokin, wai sai da dokin ya gumi. To wani aya ya fassara ga Qur'ani, a gaya mana aya.
Ƙwarai ku.
Tunda kun ce fassara aya yake, ku kawo aya mu ji ta. Ka Ibnu Hajar Allah saka maka da alkhairi, shi ma ya karyata wannan hadisin. Mai lalas ya burge ni yau.
Ai hadisin na da ƙazanta.
Eh, yana da kazamta ne over. To Allah ma bari mu gangara.
To.
Mu tai wurin masu kiran waya.
Ba.